Auzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum al'ummar jihar Zamfara. Sunana Honorable Kabiru Yahya Classic, dan majalisar tarayya mai wakiltar Talatan Mafara da Anka a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Ina so ne in yi amfani da wannan dama domin in yi kira ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Duba da yanayin da muka samu kanmu a jihar Zamfara na rashin tsaro, bai kamata gwamna ya amfani da damar da Allah ya bashi ba ya ci gaba da tozarta wasu bayan Allah ba kawai saboda suna jam'iyyar da ba tashi ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ba zan manta ba, a 2019 za mu je kamfen a Mafara tare da shi gwamnan yanzu, wato Matawalle. Bisa hanyar mu ta tafiya sai muka samu labarin tsohon gwamnan jihar Zamfara a wannan lokaci, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, shi kuma ya baro Mafara zuwa hanyar shi ta Gusau. Sai ya ba da umarni ga magoya bayan shi cewa a gwamna Matawalle yana nan, dan takarar gwamna Matawalle yana nan kan hanyar shi ta zuwa Mafara. Ina horon ku kada ku yadda wani daga cikin ku ya nuna shi koda da yatsa ko wani mabiyin shi, saboda mu fatan mu a zauna lafiya. Muka samu wannan labari, mu ma muka ba da umarni ga magoya bayan mu cewa a gwamna Abdulaziz Yari yana kan hanya, saboda haka kada ku yadda mu kanmu mu haɗu da shi wani yayi wani hali mara kyau wanda zai sa mu tuɗar da mutuncin mu. So haka kuma aka yi, cikin ikon Allah muka haɗu da shi daidai Mayanci. Muka taru muka yi hotuna. Idan akwai masu aje hotuna, idan suka ɗauko aka duba, za a ga hoton Matawallen Maradun a wannan lokaci yana cikin buƙatar neman taimako, don ni na sani, shi ya sani, wallahi baya da ko sisi. Haka Allah ya ɗauko kujerar gwamna ya bashi domin ta zama jarabawa gare shi. Abun mamaki, shi kuma yanzu Allah ya ɗauko wannan kujera kamar yadda nace a matsayin jarabawa ya bashi, yana son ya hana wani ya yi takara. Anya wannan ba jayayya da ikon Allah ba ne? To amma bari in yi mashi adalci, bari in yi mashi tambaya guda biyu. Shin ko mai girma Matawalle ya mance da an yi haka 2019 a Mayanci? Tambaya ta biyu, jarabawar da ta samu wani ya ban ma Allah ya yi hankuri, kana ganin idan kai Allah ya jarabe ka da ita, kana da wata hanya da zaka iya ɓace mashi? Akwai wani littafi da Allah ke rubuta rasawa da samuwar kowane ɗan adam. Kana ganin idan Allah bai rubuto ka cikin jerin gwamnonin da za su koma ba, kama kare yadda kake yi za ta iya mai da kai? Ya kamata al'ummar jihar Zamfara mu kiyaye, mu san wane ne mutum nagari wanda ya kamata mu zaɓa, saboda haƙƙin al'umma da 'ya'yanmu da jikokinmu da waɗanda za a haihuwa nan gaba. Wallahi za su yi kuka da harcen mu idan ya sake yadda ya sake zaɓen gwamna Matawalle, tsakanina da girman Allah. Duk Allah ya waye gari a jihar Zamfara, al'umma da yawa suna kwana a lahira saboda 'yan ta'adda, kuma kai ne Allah ya ɗora wa nauyin kare rayukansu da dukiyoyinsu, amma rayuwarka ta koma akan 2023 kawai saboda baka san girman al'umma ba. To wallahi tallahi Allah yana nan, baya kwana baya an gaje, yana tabbatar da mulkin kahirci, bai tabbatar da na zalunci ba. Ina kira ga 'ya'yan jam'iyyar PDP, mu kwantar da hankalinmu, kada mu yarda mu yi wata mummunan magana ga shugabanni, mu zauna lahiya, mu kiyaye doka da oda. Duk yadda muka son abu, idan dai ya saba ma doka, kada mu yi shi. Ba mu da wata jiha wadda ta fi muna Zamfara, kamar ni nan bani da wani garin da ya wuce Talata Mafara. Saboda haka ina kira gare mu mu zauna lafiya, domin sai an zauna lafiya ne za mu ji daɗin rayuwarmu. Ina so ku sani, ba ɗan takarar gwamna mai inganci aka fi mu ba, ya hi su ilimi, ya hi su aiki da ilimi, ya hi su hankali, ya hi su aiki da hankali. Dr. Dauda Lawal Dare da ikon Allah shine mafita a jihar Zamfara, kuma insha Allahu zai zama gwamnan jihar Zamfara. Assalamu alaikum.
Inda kura ka rabo ko yaushe ba ta
keɓe mani hakkina.
Ɗan Kwairo, ina ta mamaki, inda kura ka rabo
ko yaushe ba ta keɓe mani hakkina.
To ke ga ki kura.
E mugun kwaɗan ki ya sa aka ɓacin ki.
To ke ga ki kura.
E mugun kwaɗan ki ya sa aka.